الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Suna nan tafa. وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Juma'a 23 ga watan Safar, miladiya ɗin hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1448, wanda ya daidai da 7 ga watan 8, miladiya Annabi Isa alaihi salam 2026. Juma'a ta 79 a wannan masallaci mai albarka na Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar da ke shiyar Gagi, Kwakwaram, garin Gagi. Juma'a ta 73,260 daga Juma'a ta farko wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara yi da sahabbai. Huɗubar mu za ta yi bayani ne akan watan wani ɓangare na rayuwar wani gwarzo daga cikin gwarazan addinin Musulunci, mujaddadin addini a wannan yanki namu na Afirka ta Yamma, shine a Sheikh Usman ibn Fodio, da gudunmuwar da ya basuwa wurin taimakon addini da haɗin kan al'umma. Huɗubar na cewa godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya aiko, wanda ya tadda cikin kowane zamani, ya tadda malamai na Allah waɗanda ke jaddada addini ga al'umma, su jaddada musu al'amuran addininsu, sannan su rayar da al'amura na shari'a, sannan su tara mutane akan gaskiya da shari'a. Ina gode ma Allah subhanahu wataala, ina ƙara gode mishi, ina mai shaida babu macincincin bauta sai Allah shi kaɗai, babu abokin tarayya gare shi. Ina mai shaida cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawa ne na manzo ne na Allah. Shi salati, shi albarka, shi sallama gare shi da alaye ne da sahabbai ne da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah haƙiƙanin tsoro ne. Hakika tsoron Allah shine asali na samun tsira da samun rabo duniya da lahira. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, hakika Allah na sanya sauƙi cikin al'amari ne. Ya ku ƴan uwa musulmi masu girma, tarihin al'ummarmu na musulmi wanda ya ciki ne da mazaje ɗaiɗaiku waɗanda suka tara tsakanin ilimi da aiki da ilimi, sannan suka haɗa da kira mutane zuwa ga addinin Allah da gyara halayensu da mu'amalolinsu. To daga cikin waɗancanan ka ɗaiɗaikun mutane waɗanda Allah ke tasowa tsakanin mutane don irin wannan aiki, akwai babban limami jagora wanda ya jaddada addini, hasken zamani, Shehu Usman ibn Fodio, Allah ya kubantashe shi da rahama ta, wanda Allah subhanahu wata'ala ya tashe shi domin ya zamo daga cikin mafi girma daga cikin mallamai waɗanda suka jaddada addini a wannan yammaci namu na Afirka a cikin ƙarni na 12 na hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shehu Usman ibn Fodio, kamar yadda masana tarihi suka tabbatar suwa, an haife shi a irin wannan wata na Safar, ƙarshe Lahadin ƙarshe ta wannan wata na Safar. Ya tashi, Allah ya ji kai ne, cikin gida na ilimi da daraja. Ya karanci ilmummuka na Alƙur'ani da hadisi da fiqh da aqida da lugha da sauran ilmummuka masu amfani, farawa tun daga mahaifi ne Muhammadu Fodio da mahaifiya ce Hawwa'u, har zuwa ga mallamai daga cikin danginsu da ƴan uwa ne da kuma mallamai daban-daban a cikin wannan yanki na Hausa. Bayan haka, Shehu Usmanu ya sadu da mallamai na tarbiyya da suluki, ya shiga ɗariƙa ta Ƙadiriya ta hannun Mallam Jibrilu ɗan Umaru, ya tara tsakanin ilimi na zahiri na shari'a da kuma tsarkake rayuwa ta baɗini ta hanyar ilimi na ma'arifa. Har wannan bawan Allah ya waye gari jagora, shugaba wanda ake koyi da shi, sannan ya zamo mai gyara tsakanin talikai wanda zukatan mutane ke karkata suna tahiya zuwa gare shi, ko ina labari ne ya watsu, al'amari ne ya watsu ko ina. Bayan Shehu Usmanu ya yi ilimi, ya fahimci al'amura, sai ya riska kuma ya gano cewa zabura ko ci gaban al'umma baya kasancewa kaɗai ta hanyar wato tunkara su da makami. Idan kana son ka kawo canji, ba tun fara za ka hidda makami ka ce yaƙi za ka yi ko rigima za ka yi da su ba. Sannan canza al'umma bai zamo da farfaganda ɗaya kawai, a ɗauko wannan magana ana ta yaɗa farfaganda tsakanin mutane.
Shehu Usmanu sai ya fahimci cewa gyaran al'umma yana faruwa ne ta hanyar kyautata halayen mutane da ɗabi'unsu da aza su bisa ga hanyoyi na musulunci da halaye masu kyawu na addinin musulunci. To shi yasa ya sanya farkon al'amari ne ya zama karantar da mutane littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yaƙi da jahilci da bid'o'i da tsahe-tsahe waɗanda ake yi wannan lokaci na ƙasashen Hausa, da camfe-camfe da miyagun al'adodi waɗanda suka yi katutu suka tattare al'amura na addini a cikin wannan yanki ko da Shehu Usmanu ya bayyana. Cikin littafin da muke karatu, Nurul Albabi, a wannan masallaci, Shehu ya yi bayani irin da ya iske mutane wannan ƙasa, ya iske akwai mutane waɗanda suke kafirai tsintsa, ba su ko san abin da ake ce ma addinin musulunci ba, ko labari ne ba su da. Yace to akwai su cikin wannan yanki na waɗannan garuruwa. Sannan akwai waɗanda su kuma musulmi ne tsantsa, ba su garwaya komi da addinin musulunci. Waɗannan su ko musulmi na tsantsa, ba su da matsala. Yace sannan akwai musulmi amma ko masu mis, suna garwaya miyagun bid'o'i da miyagun al'adodi da tsahe-tsahe da camfe-camfe da bori da tsahi da migiro da komi, kuma mutum ya yi sallah ya ba da sallah ya dawo dare ya yi ya hau bori. To ya iske irin waɗannan mutane cikin wannan yanki. To sai ya rayar, ya watsa kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u da ilimin addini da rayar da ruhi na ‘yan uwantaka tsakanin mutane, ‘yan uwantaka ta musulunci. Ya kasance shina cewa cikin littafai ne, haƙiƙa mallami al'amari ne na ilimi baya cika ya zama babban mallami har sai ya gadaddan ma mutane rahama wadda Allah subhanahu wata'ala ya gadashe shi ita, sannan ya ja su zuwa ga aiki mai kyawu. Ba za ka zama cikakken mallami ba har sai ka gadar da mutane daga cikin abin da Allah ya baka, mutane sun gyaru saboda kai, sun samu ilimi, sun samu aiki da ilimi, sannan sun samu rahama Allah sakamakon wannan ilimi wanda Allah subhanahu wataala ya baka. Don haka lokacin Shehu Usmanu ya karantar da al'umma, ya kira su zuwa ga addini, ya karanta su, ya koya su, ya yi wa'azi, sai halakoki na ilimi suka watsu cikin mutane alƙaryu daban-daban da garuruwa. Mahaddata Alƙur'ani, mahaddata hadisai, mahaddata ilimi suka yi yawa, malamai na addini suka yi yawa, gidaje na ilimi suka zamo su ne hitullu da sauran bene na shari'a ta al'umma. Ya ku muminai, daga cikin abubuwa waɗanda da'awar Shehu Usmanu ta bar muna ko ta haifar muna wadda har yanzu muna ganinta, shine waton tarawa tsakanin ƙabiloli da al'ummomi daban-daban waɗanda da ba su da ko ga maciji tsakaninsu. Ko da Shehu Usmanu ya to ya iske waɗannan garuruwa namu na ƙasa Hausa babu ga maciji. Kano da Zaria da Zazzau ba su ga maciji, Daura da Katsina ba a shiri, kaza da ina da ina ba a shiri, kowa yaƙar juna suka yi. Sannan kira ne da ya yi na da'awa ce bata zamo da'awa ta ƙabilanci ba, ko wato shikenan a ƙabilanci ko tsatsauran ra'ayi na yanki kawai, ka ce ga yankin da nake don haka ba ɗan wannan yanki kake ba, ko ƙabila kaza nake don haka ba wannan ƙabila kake ba. Da'awar Shehu Usmanu ba ta kasance haka nan ba, ta kasance da'awa ce ta musulunci wadda ta tara tsakanin Balarabe da Ba'ajame da Bahaushe da Bafillace da Azbinawa da Yarbawa da Kanuri, mutanen Borno, da dukkan ƙabilolin da ake samu cikin wannan yanki namu na ƙasa Hausa daga cikin ƙabilolin musulunci, suka rayu ƙarƙashin tuta guda, ƙarƙashin aƙida guda ta musulunci, ƙarƙashin halaye masu kyawu na musulunci. Mallam Abdullahi Gwandu yana cewa a cikin wannan, ya ce: "Fanahnu alal islami jam'un tanasaru, falaysa lana shay'un bihi nataraffa'u." Yace mu mun tattaru ne wurin taimakon addini ta hanyar ƙabiloli daban-daban, jama'u daban-daban, mun tattaru domin taimakon wannan addini. Yace: "Qaba'ilu islamin faturabbi hayyuna fulaniyuna hausiyuna kullu mujmi'u." Yace ƙabiloli na musulunci waɗanda muka samu cikin wannan yanki, waɗanda muka tattaru muka yi wannan aiki na tsaye da addini, yace to ga su waɗanda muka haɗu.
Da jefar da zalunci da rabuwar kai. Ya ku bayin Allah, hakika mutane yau suna al'umma yau ɗin nan suna da buƙata mutane cike da son haɗuwar kai da zukata tsakanin mutane, ba hanyoyi na jayayya da rarrabuwa tsakanin al'umma ba, kamar irin abubuwan da ake ta yaɗawa yanzu, wato ƙoƙarin nuna cewa su Shehu Usmanu sun yi wani abu ne wanda ba gyaran addini ba. Ga abin da waƙi ya tabbatar suwa kana gani da idonka, kaga aikin da sun kai fiye da shekara 200, amma ga alamomin ga ƙasa kana gani, sai wani ya zo ya nuna maka ba haka nan na ba, ga abin da sun kai. Shi abin da ka gani rubuce za ka yi aiki da shi da abin da ka gani da idonka, ko abin da wani can maƙiyin musulunci ya rubuto ya kawo, an ka fassara da Hausa an ka faɗa ma, shi za ka yi aiki da shi? Allah subhanahu wata'ala ya mana kariya. Ya ku bayin Allah muminai masu girma, haƙiƙa Shehu Usmanu bai bar mu al'umma dukiya ba, bai bar musu son duniya ba. Hasali ma ko da ya rasu Shehu Usmanu, abin da mallamai suka tabbatar su a ɗaya daga cikin almajirai ne, ya ce Shehu Usmanu ya rasu yana da riga guda biyu, yana da Ƙur'ani da Dala'ilul Khairati da Ishiriniya, sai tasbaha ta su ɗaya bari duniya. Ko da ya rasu duk da littafai ne ya rabe su, ya rabe ma ɗiya ne da almajirai ne da sauran makusanta ne. Komi bai bari ba na duniya, balle kuɗi, su bai bar dinari ba balle dirhami. Mi ya bar mana matsayin gado? Ya bar mana ilimi, ya bar mana imani, ya bar mana soyayya tsakaninmu, ya bar mana haɗin kai tsakaninmu. Kuma har yanzu waɗannan alamomin suna nan bayyane ga hili, in ka kalla kana ganin su cikin garuruwanmu na Najeriya da Nijar da Senegal da Mali da Chad da Kamaru da sauran garuruwa na ƙasashen Afirka, kai har ma inda farar fata suke kana ganin su. Ko kwanan baya wani ya taso da Mali, ya ce ya yi sati guda Sokoto, ya ce shi ziyarar Shehu Usmanu ɗaya tahoyi da Mali ya taso, ya hau jirgi ya taho, kuma ya hau jirgi ya koma. Allah subhanahu wata'ala, Shehu Usmanu radiyallahu anhu ya sanar da mutane cewa saɓanin halussa da saɓanin jini na ƙabilanci na ƙabiloli bai hana haɗuwar kai da haɗuwar zukata akan ɗa'a Allah, da kuma cewa al'umma ba ta samun ci gaba sai da adalci tsakanin al'umma, da kuma samun ilimi mai kyawu ingantacce, da kuma ikhlasi wurin aiki, ya zan ko jagoranci za ka yi, ka yi da ikhlasi, ba don ka cuci al'umma ka yaudare su ba. Don haka ya ku al'umma, Allah ya ji kanku, ku kasance masu kira zuwa ga alkhairi, ku sanya gidajenku rayayyu da Ƙur'anin Allah subhanahu wa ta'ala, ku sanya halussanku waɗanda an rayu da ambaton Allah, ku sanya zukatanku rayayyu da soyayya tsakaninku. Haƙiƙa daga cikin abin da mutum ke bari bayan ya mutu shine ilimi mai amfani, ko ko aiki na ƙwarai, ko ko ɗa na ƙwarai wanda zai yi mai addu'a, ko ko almajiri na gari wanda zai yaɗa abin da ya bari na ilimi da shari'a. Allah subhanahu wata'ala shi muna jagora. Wannan bawan Allah, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya gyara halayen musulmi, ya haɗa kanmu gabaki ɗaya. Duk wani hanyoyi na ƙoƙarin rarraba al'umman musulmi, raba kansu, Allah shi mana kariya ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.